Tawagar dubban mata ƙarƙashin jagorancin Alhaji Mas'udu Ɗan Group sun halarci taron ƙaddamar da gangamin yaƙin neman zaɓe na mata na jam'iyyar APC na shiyar Arewa maso Yamma. A ranar Laraba 30 ga watan 11 na shekarar 2022 aka gudanar da taron gangamin yaƙin neman zaɓen a dandalin taro na People's Square da ke cikin garin Katsina cikin jihar Katsina. Taron gangamin ya shafi jihohi guda bakwai na shiyar Arewa maso Yamma na Najeriya, wanda suka haɗa da Katsina, Kano, Jigawa, Zamfara, Kebbi, Sokoto da Kaduna. Dubban mata ne ƙarƙashin jagorancin Alhaji Mas'udu Ɗan Group suka yi dandazo tun daga filin sabka da tashin jirage na Malam Umar Musa Yar'adua har zuwa dandalin filin taro na People's Square. Taron gangamin ya samu halartar matar ɗan takarar shugaban ƙasa ƙarƙashin tutar jam'iyyar APC, Sanata Oluremi Tinubu, matar mataimakin ɗan takarar shugaban ƙasa Nana Kashin Shettima. Sauran matan gwamnoni, daga cikinsu akwai matar gwamnan jihar Zamfara, Hajiya Aisha Muhammad Bello Matawalle, matar gwamnan jihar Katsina kuma coordinator ta mata ta ɗan takarar shugaban ƙasa ta jihar Katsina, Hajiya Dr. Zakiya Aminu Bello Masari, matar gwamnan jihar Kano, Hajiya Hafsat Abdullahi Umar Ganduje, matar ɗan takarar gwamnan jihar Katsina ƙarƙashin tutar jam'iyyar APC, Dr. Dikko Umar Radda, sai ministoci, daga ciki akwai ministar kuɗi Hajiya Zainab Shamsuna da dai sauransu. Ƙarshen rahoton kenan, Ibrahim Nasir Faskari, Mobile Media Crew.